Kuma ya ɗaura a jikinta saitin ƙugunta. "Good morning, sweetheart." Wani bala'in kunya ne da ya fi na ɗazun da asuba ya lulluɓe ta. Ta yi ƙoƙarin kau da kanta, ya yi azamar tallafosa da hannunsa da ke a ƙugunta. Ya hana ta haka. Cikin ɗan maraicewa ya ce, "Ki amsa min mana, baby love." Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina kwana?" A hankali ya shafo kanta tun daga sumar gaban goshin har zuwa ƙeya yana ɗan murmushi. "Ya jikinki? Duk da ni ma dai ya kamata a tambaye ni nawa ko don ya kushi da cizon da na sha." Ina ƙasa Rauda ta shige ta huta. Ta yi ƙoƙarin jan hannunta da ya fulo da shi amma ta kasa. "Ki bar wani gulma, ustaziya, na san kina son mijinki, kar ki yi sake wata ta ƙwace miki ne." Kanta ta yi ƙoƙarin sinnewa a jikinsa, ya murmushi yana riƙe ta ya hana hakan. "Gara na faɗa miki gaskiya, matsayina na abokinki, babban amininki. Ba zan so a miki kishiya ba, kina ƙawata ta hannun damar. Dan sai na fi ki kishi, ƙila ma kullum da ni za ki dinga cin daɓe da ita a gidan nan. Ga muna lakaɗa mata duka, ko ya kika ce?" Duk yanda ta so riƙe dariyarta ta kasa, ta saki murmushi tana ture sa. "Kai ya Ramadan. Ke ni fa bana wani kalar dangi, ƙannena sun ishe ni. Ina ma laifi da muke abota, ni ba yayanki ba ne." "To ni ai ba zan iya faɗar sunanka ba," ta yi maganar tana sake son cusa kanta a ƙirjinsa. Haɓar ta yi riƙo ya ɗago fuskar tata da sumbatar leɓɓanta. Cikin sake ƙanƙar da murya ya ce, "To ba sai ki canza min da wani ba. Amma sam ba na son yayin nan, kamar wani zamanin iyaye da kakanni. Bayan kuma jiya na gama turmushe ki a gadon nan." Dariya ta ɗan ƙyalƙyale da shi tana kai masa ƙaramin duka a ƙirji, shi ma sai ya rungume ta yana murmushi. Zuciyarsa fes da farin ciki. Duk yadda ta so zamewa kar su yi wanka tare bai ba ta damar ba. Amma kuma ta ƙi sakin jiki, haka ya gama nashi ya baro ta a bayan. Sanda ta fito yana zaune yana waya, don haka ta yi wuf ta fice a ɗakin bayan ta saka hijab. Ciwo take ɗan ji kaɗan-kaɗan a ƙasanta, amma ta daure ta shirya cikin wani material da ya mata kyau sosai, da fiddo kalar fatarta. Ta yi fayau da ita, da ka ganta ka ga amarya. Sai dai fuskar babu walwala sosai, ga idonta duk wanda ya kalle ta ya san ta ci kuka. Yunwa take ji, amma ba ta jin son cin abincin kuma. Bakin ma ɗaci take ji yana mata kamar mai malaria. Tana fesa turare ya shigo. Sanye yake cikin shadda ash color da ta yi bala'in masa kyau. Sai miƙo take da ɗaukar idanun mai kallo. Ya murza hula baƙa da ta fiddo ainihin hasken fatarsa da ƙyallin angwanci. Duk da waya ya shigo yana yi, hakan bai hana Rauda shiga jin kunya ba. Ya ƙaraso inda take yana riƙe kwalbar turaren da kunya ta sa ta ci gaba da fesa ƙasa-ƙasa don kar ya tada mata asma. Ajiyewa ya saman mirror ɗin ya riƙe hannunsa cikin nata. Idanuwansa a saman kyakkyawar fuskarta da yake ji kamar ya hiɗiye ta. Ga ɗaurin da ta yi ya sake fiddo kyanta, kamar dai ya hiɗiye ta ya huta kawai. Ita dai kanta a ƙasa tana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarensa. Shi ko yana ta wayarsa da murza yatsun hannunta. Tsawon lokaci har ta fara gundura da tsayuwar kafin ya sallama da wanda yake maganar, wanda ta fahimci kamar akan harkar kasuwanci ne. Saman mirror ya ɗaura wayar da kamo fuskarta cikin tafukan hannunsa, ya sumbaci goshinta. Sai kuma ya sauko a hankali ya sumbaci lips ɗinta da ke ƙyallin lip gloss. Shi ma ya duƙo kaɗan yana nuna mata nasa kumatunsa da goshi. Kai yara ma, sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda ɗallin da ya ba ma bakinta. Dole na fara hukunta wannan bakin idan yaya ɗin nan bai fita a cikinsa ba. Hannu ta sa ta rufe leɓɓanta da zafi ya mamaye idon tana cika da ƙwalla. Hannunta ya kamo ya zuba mata links ɗinsa da agogonsa da ya mata kyau sosai kalar ash, ba ta yi musu ba don ko ba komai ta san aiki gare sa lada ne. Links ɗin ta fara saka masa sannan agogon. "Thanks, bestie," ya faɗa a hankali idonsa a kanta. Sai kuma ya janye yana ƙoƙarin barin wajen mirror ɗin. "Ƙarasa mu wuce, so nake na more gida sosai, lokaci na ta tafiya." Duk da bata san ina za su ba, cike take da ɗokin tafiyar. Ta ɗauka hijab da zai shiga da kayanta ta saka tare da haɗa abin da za ta iya buƙata a ƙaramar handbag ɗinta. Tana duba takalmi a akwatin lefenta ya sake shigowa. Bai yi magana ba ya bi duk kayan wutar ɗakin ya kashe komai. Daidai tana gamawa yake faɗin, "Ko breakfast ba za mu tsaya yi ba, ma yi a can kawai." Kanta ta jinjina masa, sai dai har yanzu ta ƙi yarda su haɗa ido. A hankali ya matsa gefenta ya masa hoto bayan ya faɗi abin da ya saka ta ɗagowa ta kalle sa a ɗan tsorace. Sai hoton ya bada wani style mai ƙayatarwa kamar an yi sa ne da shiri. Bayan sun sallami su Mama Ladi suka fito compound ɗin da jerarrun motocin da za su fitan suke.
Yau ne karo na farko da za su fita tare da shi a bayyane, sai gaisuwa ake miƙa musu cike da ɗimbin girmamawa, wadda har Rauda take jin babu daɗi a kanta, don ko da yawansu sun haife ta da girmarta.
A motar da tafi kowace mota ke da ɗaukar idanu, ga tutocin ƙasar Naya a jikinta suka shiga. Kafin wanda za su musu rakiya Taura House, ciki har da Kos da wasu ministers uku su ma suka shiga. Ba wani tafiya mai tazara ba ce ba, amma ta fahimci an ba ma fitar muhimmanci matuƙa. Don har a rediyon motar da direba ya kunna sai ga sanarwar yau shugaban ƙasa Ramadan B. Hamid Taura zai je hutun ƙarshen shekara gidansa a karo na farko tun bayan hawansa mulki na watanni kenan. A nan aka saka zantukan mutane daban-daban da ke ta masa addu'a shi da iyalinsa.
Akan ya sha hutu lafiya cikin farin ciki. Sosai ya ƙara samun natsuwa a ransa, don kuwa zuwa yanzu ayyuka daban-daban da suka faru na talakawa sun kankama matuƙa. Abin da zai matuƙar burge ka, duk wani mai kwangilar gwamnati sunansa da aikin da zai yi a bayyane yake ga al'umma. Hakan yasa yake ƙara samun addu'a ga talakawa, don kuwa babu wani ƙunshe-ƙunshe balle a cuce su a ƙi musu aiki, kuma su rasa daga ina matsalar take. Kai hatta kuɗin da aka ba ma masu kwangilar da wanda suke bin bashi sai sun kammala a cika musu, duk an sanar da duniya babu wani rufa-rufa. Hakan dai ya matuƙar taimakawa da saka tsoro a zukatan masu kwangilar, don sun san kam in ma ba su yi ba su ne a ruwa tsundum. Ga shi har adadin watanni ko shekarun da aikin zai ɗauka kowa ya sani a bayyane. Ba shi kaɗai ba, hatta da gwamnonin da 'yan majalisu, ciyamomi, kansiloli, duk aikin da za ka yi ma 'yan yankinka a jihohin nan 41, dole ne ka sanar da komai talakawa su sani. Tarba ce ta musamman tawagar shugaban ƙasa ta samu a Taura House. Don kuwa wannan shi ne karo na farko da ya zo gidansu a bayyane kuma da shirin kwanaki. Sosai bakin Anne da su Yafin da ke a buɗe. Ganinsa ya musu wahala yadda suke buƙata tun da ya hau mulkin nan.
Rauda dai gaba ɗaya a takure take, ji take kamar kowa zai iya gane abin da ya faru a tsakaninsu jiya. Ga Anne da su Yafin da sai nan nan suke da ita, kowa na saka mata albarka. Bayan gaishe-gaishe da addu'o'i, Ramadan da su Baffa suka fita sallah don tawagar da ta yi masa rakiya sun koma. Sai dai Taura House ta ko'ina zagaye yake da securities, kai gaba ɗaya ma anguwar. Dole ne ka shaida shugaban ƙasa na nan ko da matakan tsaron da ke kewaye anguwar baki ɗaya. Kai ka ce ko ƙuda ba za su bari ya gitta ba. Da ƙyar Rauda ta iya tsarki da ruwan sanyi tsabar zugin da wajen ke mata zuwa yanzu. Har jin kanta take kamar wadda zazzaɓi zai saukar mawa. Anna na lura da yanayin nata sai dai bata ce komai ba don zuciyarta bai kai ga zargin abin da ke faruwa da Rauda ɗin ba kai tsaye. Gashi tunda suka shigo dama yanayin idanuwanta na wadda ta ci kuka ya tsaya ma Anna a rai. A ɗakin Anna suka yi sallah duk da ko an gyara sashen Ramadan ɗin tsaf domin su. Bayan idar da sallah gaba ɗaya gidan 'ya'ya da iyaye aka haɗu domin yin lunch a katafaren falon Baffi. Abinci ne mai rai da lafiya da gamsarwa a wajen iri-iri. An yi hakan ne kawai domin walimar zuwan Ramadan ɗin da Rauda. Sai yanzu Rauda ta ga Gimbiya Su'ada da sauran matan gidan. Dan kuwa bata shiga gaishe su ba, Anna ta ce sai zuwa yamma sun huta. Sai dai shi Ramadan ya shiga ya gaida Gimbiya Su'ada ɗin kawai. Ganin ba ta a masu fitowa tarbarsa. Kasancewar sallah zai fita ya sa bayan gaisuwa babu wani abu da ya shiga tsakaninsu ya fito suka fice masallaci. Har ƙasa Rauda ta kai tana gaishe da iyayen, kowa ya amsa mata cike da kulawa banda Gimbiya Su'ada da ko kallon inda take ba ta yi ba. Ƙasar ranta wani takaici ne da baƙin ciki da kishin yadda Rauda ta ƙara murjewa, komai na halittar jikinta ya ƙara girma. Sai ka ce 'yar shekara 25. Ga tsadaddan material ɗin da ke jikinta wanda ta tabbatar za a iya sayan abincin watanni na gidan su Raudan da kuɗinsa. Ita sai ma ta ga kamar yarinyar tana wani jin kanta. Oho, Rauda bata san ta ne ba. Ita abin da ya dame ta ma ya ishe ta. Kuma yinsa take cike da dauriya, abincin ma tana matuƙar buƙatar sa amma ta kasa ci saboda bakinta babu daɗi. Sai juya spoon take a ciki tana ɓata fuska. Ramadan na lura da ita kuma hankalinsa na kanta. Burinsa su haɗa ido amma ta ƙi kallon ko inda yake. Yana zaune ne tsakiyar Baffa da Fa, sai Anna a gefensu da Yafinda da Inna. Ita kuma tana kusa da Bilkisu da Zainab ne. Silbana sai faman jan tsaki suke ƙasa-ƙasa, su ma kamar su halaka Rauda suke ji. Musamman ganin suturar da ta sanya, ko su da suka tashi gidan kuɗin ba su saka ba. Tsadajjen agogon hannunta da zabba da bangles kawai duniya ne. Balle ita kanta da ta ƙara wani kyau na musamman da su sam ba su lura da shi ba sai yau, duk da kuwa suna tare da ita. Da gangan Ramadan ya kamar ya sarƙe ya ja gyaran muryar da ta saka kowa mai da hankalinsa a kansa. Ana rige-rigen jera masa sannu.
Baffa da ke shafa masa baya kamar wani ƙaramin yaro ya kai masa kofin ruwa bakinsa. Yana masa sannu. Kaɗan ya sha yana jinjina masa kai da satar kallon ustaziyar tasa. Sai dai bata yarda ta kalle sa ba tun bayan ɗagowar da ta yi kamar yadda kowa ya ɗago lokacin da ya sarƙe. Ita sannun ta ma akan leɓɓa ta yi masa ta tsuke bakinta. Ganin dai ba samun yadda yake so zai yi ba sai ya haƙura. Takaici ya cika Aina da duk hankalinta ke a kansu. Haka ma Munira da idonsu a kan yayin nasu da abin da yake yawan kallo. Jin hawa yana neman zubo ma Aina'u, ita ce ta fara miƙewa wai ta ƙoshi. Babu wanda ya ce mata komai. Hakan sai ya ƙara baƙanta ranta don a ganinta bai kamata a ƙi bata kulawa ba. Ko don mata ta biyu da take shirin shigowa ga ɗansu kuma ɗan uwanta. Rauda da dama ba abincin take ci na kirki ba ita ce ta ukun tashi a wajen. Ramadan ya ɗan bi yadda take tafiya da kallo. Hannu ya kai dafa goshinsa a zuciyarsa yana ayyana. Yarinyar nan za ta tona min asiri fa. Bayan sun kammala kowa ya tashi a wajen ya so jan ta sashen sa don ya fahimci mugunta ta yi kanta bata shiga ruwan zafin da ya haɗa mata ba da asuba. Baya jin kuma da safe ta sake kula da kanta. Takaicin kansa ya ji da bai tsaya a kanta ya taimaka mata ba duk borinta. Sai dai duk yanda ya so ya keɓe da ita ɗin hakan ba ta yiwu ba. Dan su Basma na zagaye da ita a falon. Anne suna hirar school. Duk da ba wani saka masa baki take sosai ba. Sai dai ganin Inna da Yafinde da Anna na wajen ya sa shi haƙura ya shigewar shi a cewarsa zai ɗan huta. Anne ta ci gaba da mai da hankalinta ga Rauda har zuciyarta ta fara hasashen abin da yake daidai. Sai dai ta danna komai bata ce ba har la'asar da aka tashi sallah. Ramadan ya fito sanye cikin ƙananan kayan da ya canza suka sake fita masallaci da Baffi. Dan fa na sashensa shi ma da iyalinsa. Har lokacin su Rumaisa na tare da Rauda har ma sun ƙara samun yawan 'yan hirar su Sumayya. Magana kawai ya yi masa su tashi su je su yi sallah ya wuce abinsa. Yana satar kallon Rauda da tun fitowarsa ta yi ƙasa da kai tana wasa da yatsun hannunta. Da jan lalle ya ƙawata dogayen faratunta. Ko da ya dawo bai same su a falon ba, a can bedroom ɗin kusa da na Anne ya ji hayaniyarsu. Bai sani ba ko Rauda na tare da su ko tana ɗakin Anne. Haka ya wuce sashinsa ya buɗe gadin ɗinsa da ke a gyare tsaf da korayen tsirrai masu kamshi da ni'imar ruwa ya shiga. Tunanin kiran wayar ta yayi sai dai a kashe ma aka ce masa. Ya ja guntun tsaki da kai hannu ya shafi sumar kansa. Duk sai ma ya ji zuwa gidan ma ya gundure sa. Haka ya wuce sashinsa ya buɗe gadin ɗinsa da ke a gyare tsaf da korayen tsirrai masu kamshi da ni'imar ruwa ya shiga. Tunanin kiran wayar ta yayi sai dai a kashe ma aka ce masa. Ya ja guntun tsaki da kai hannu ya shafi sumar kansa. Duk sai ma ya ji zuwa gidan ma ya gundure sa. Dan ba haka ya so ba kwata-kwata. Ya riga ya gama tsara kasancewarsa a sashensa daga shi sai matarsa su huta yadda ya kamata. Amma sai gashi hakan ya gagara.
Tun Rauda na daurewa dai har abin ya so fin ƙarfinta. Dan da ƙyar ta iya dauriyar zagaye duka sassan gidan gaishe da matan fa. Cike da taka tsantsan da faɗuwar gaba ta isa sashen Gimbiya Sa'ada wannan karon. Fatanta da addu'ar ta Allah ya sa kar ta shaƙa mata tsakin kuka kamar wancan karon. Dai yau kanta shi ma wani azabar ciwo yake mata bayan zazzaɓi da ƙasanta da take jin sa kamar ana yanka ta ana watsa barkono a wajen. Ba dai a mata turaren tsakin kuka ba, amma ta fuskanci cin zarafi wajen su Munira da ke zaune tare da Gimbiya Sa'ada a ɗakin. A kuma nan suke tabbatar mata da auren mijinta da Aina'u. Sosai hankalin Rauda ya tashi da jin wannan zance. Sai dai ta bala'in dakewa kamar babu komai a ranta. Ta saki murmushi mai ƙayatarwa da faɗin Allah ya sanya alkhairi. Dukansu kallon mamaki suka yi mata don ba su yi zaton tana da bakin amsawa ba. Musamman yadda tsoron Gimbiya Sa'ada baya ɓoyuwa a saman fuskarta. Idan ma baki faɗa har zuciya ba sai an yi. Nan da sati 3 Anty Aina na kan karagar mulkin First Lady ba illiterate irin ki ba. Bum kake ji Bilkisu da bata san ta shigo ba ta buge bakin Munira da ke maganar. Ke dai baki da kunya san Munira. Ke har kina da bakin kiran wani illiterate? Ko da kika yi karatun uban me kika sani dan duk gidan nan kin fi kowa jakanta. Ba dan fa ba kin isa ki gama jami'a ne yanzu kullum cikin ɗaukar carry over. Ina tausayin ran da zaki ɗanɗana azabar gidan aure don duk abin da kai kai ma sai an maka shi. Tana gama faɗa ta kama hannun Rauda suka fice a ɗakin ba tare da ta saurari ihun da Lubna da Aina'u ke mata ba. Gimbiya Sa'ada kam uffan bata ce ba har Bilkisun ta fice da Rauda. Haka ma surutun su Aina ɗin bai sa ta tanka ba. Kafin su ƙarasa sashin Anne, Rauda ta tsaye da Bilkisu tana ba ta haƙuri. Dan sai mita take da cewa yau sai ta sanar masu Baffa abin da su Munira ke mata da ɗaurin ƙugun ma.
Roƙonta ta yi akan ta bar zancen, ita hakan baya damunta. Kuma ma mahaifiya ce a gare ta ai, ta isa ta mata komai. Amma Bilkisu ta dage akan sai fa ta faɗa an ɗaukar ma abin mataki. Da ƙyar Rauda ta shawo kan Bilkisu ta haƙura suka ƙarasa ciki. Raudan na tafiya da ƙyar. Dan har cije baki take da haƙori, sannan ba ta iya haɗa ƙafafun. Ramadan da ke bayansu ba tare da sun sani ba ya bi ta da kallo cike da tausayinta da wani ƙarin ganin girmanta. Ko ba komai yana son mahaifiyarsa, sai dai shi ma baya ƙaunar wasu halayenta. Amma babu yanda zai yi, yana ƙoƙarin mata addu'a. Su ko su Lubna lokaci yayi da zai ci ubansu gwargwadon iko. Ya Findo da ta kasa haƙuri yanayin na Rauda ce ta fargar da Anna cikin raɗa don suna tare a falo suna magana akan mitin ɗin da za su zauna yau. Ya su manya dangane da abin da Gimbiya Sa'ada ta kawo na auren Aina'u da Ramadan. Anya kuwa ba sai yanzu mai gidana ya taɓa Aminatu ba? Yanayinta ya yi kama da hakan. Anna da ke bin Rauda da kallo ƙasa-ƙasa ita ma ta ce, tun ɗazu na lura da hakan wallahi ya Findo. Sai dai kuma idan na tuna abin da ya faru tun washegarin aurensu da ɓarin da ta yi sai na tura hakan a raina, ƙila wata matsala ce daban kuma. To lallai al'amarin akwai ɗaura kai, domin akwai abin da ba mu fahimta daidai ba tun a wancan lokacin. Ko kuma bai bar halin nasa na idan ya fusata ya soke fushinsa kan mace ba. Ya kamata a bincike ta kam a bata kulawa, don yanayinta gaba ɗaya ya fallasa ta ji ciwo a wajen ko makamancin hakan. Numfashi kawai Anna ta sauke suka bar zancen suka kama wani. Suna wajen har aka kira Magrib. A lokacin Rauda na can kwance zazzaɓi ya mata rijib. Da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah. Tana idarwa ta koma saman gado ta kwanta har da jan bargo. Hawaye na zubo mata. Tambayar duniya Bilkisu da su Rumaisa sun mata amma ɗaya take basu, babu komai. Bayan sallar isha'i, suna falo zaune Rauda na ta dauriya Anna ta fito daga ɗaki ta yi kiranta. Da ƙyar ta iya dauriyar ganin ta saita tafiyarta amma hakan ya gagara. Har suka shiga ciki Anna bata ce mata komai ba. Sai da ta zauna tana gaishe ta ta haɗa fuska. Dan ba ta son Rauda ta yi mata gardama. Murya a dake ta ce, Aminatu, faɗa min me ke damun ki tun da kuka zo gidan nan naga ba ki da walwala kuma idon ki ya nuna kin yi kuka. Da sauri ta girgiza kai tana hiɗiye hawayen da ke neman zubo mata na zugin da take ji ta ce, Ba komai Allah Anne, kawai dai ba na jin daɗi ne. Shiru Anna ta yi cike da nazarinta, sai kuma ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta nufi toilet ɗinta. Ruwa mai zafi ta haɗa yadda ta san zai taimaki Raudan, sannan ta fito ta kama hannunta suka shiga ciki. Duk kiran da Rauda ke wani zame-zame ga kunya kamar za ta halaka ta, Anna ba ta saurare ta ba. Babban towel ta bata ta ɗaura, ta lulluɓa da gyalenta sannan ta saka ta shiga cikin ruwa. Wani kuka mai ban tausayi Rauda ta sanya har numfashinta na fuska kamar za ta shiɗe. Ga kunyar Anne, ga azaba, jikinta har wani karkarwa yake. Anna ta gama fahimtar matsalar Rauda amma mamaki ya hana ta gaskatawa. Haka ta sake canza mata wani ruwan har sau uku. Sai ga Rauda ta ji wata irin natsuwa na saukar mata, Anna ta fito tana ba ta umarnin ta yi wanka da ruwan ɗumi kafin ta fito. Ramadan da tun shigar Rauda ruwan farko ya nufo ɗakin Annan ya tsaya cak jin ƙarar da Rauda ta ɗan saki sanda ruwan ya ratsa ta. Ya dafa kai da riƙe ƙugu, a fili yake faɗin, Aminatu kin kashe ni. Me yasa kika ƙi yarda na taimaka miki? Gashi nan kin gama tona min asiri a wajen tsohuwar nan da darinta baya ƙarewa. Duk da Anne kaka ce renon uwa ta yi masa ba kaka ba. Hakan kuma baya hana shi yin wasa da ita wani lokacin. Dole ya fasa shiga ɗakin don ya san rikicin Anne yanzu sai ta sauke masa na cikinta. Tun ɗazu ita ce a ransa, duk abin da yake yi hankalinsa na kanta. Sai dai kuma haushin yadda mata wani share suna cinsa. Dama sanda ya gansu da Bilkisu ya ga kamar tafiyar ta ba daidai ba. Sai dai bai samu damar gama ƙare mata kallo ba suka shige. Falon ya koma dole wajen Baffi suka ci gaba da hirarsu har fa. Dama zai kira Anna ɗin ne kamar yadda Baffi ya saka shi, ko da ya dawo sai ya ce masa bai ganta ba amma ya ji ƙarar ruwa a bayi. Babu abin da take sai sakin ajiyar zuciya a jajjere. Anna da ke kallon ta cike da tausayi ta nuna mata bakin gado tana miƙa mata shayi da ta saka aka haɗo mata. Sai gasasshen nama da aka yi mahaɗi na musamman don zuwa yanzu ta tabbatar da abin da ke faruwa. Kokwanton da ran take ta mata ya sa ta kiran Dr. Hauwa'u. Tunda ita ce ta duba Rauda a wancan lokacin da suka yi zargin ciki ne da ita da kuma zubewar cikin. Dr. Hauwa da take ɗaukar Anna matsayin uwa ta faɗa mata gaskiyar lamari akan kowancan karon ciwon mara ne kawai irin na period. Haka ma lokacin da aka ce ta yi ɓari maganin zub da ciki ta sha ba tare da ta sani ba. Amma Ramadan ya ce su yi shiru don zai yi bincike akan wanda ya aikata zuba maganin da Rauda ta sha. Kuma bayan shi Rauda ta ƙara yi har sau biyu ta ma duba ta akan hakan.
Ita ce kuma ta sanar ma Ramadan mafitar da zai iya dakatar da Rauda daga azababben ciwon marar da take fama da shi a kowane period. Godiya Anna ta yi mata ta yanke wayar. Shi yasa kafin ma Rauda ta fito Anna ta sa aka kawo mata wannan abincin da ta san zai taimaka mata. Maza ki ci kafin a samo miki magani. Yunwar take ji amma sam ba ta son cin abincin. Sai ma wani irin barci da ke fusgar idanuwanta. Haka ta daure ta ci abin da za ta iya, ta ce ta ƙoshi. A kusan tare Ramadan da Anna suka shigo ɗakin. So mahi saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko ni ma ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.